Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu yi min tambaya dangane da sun ga sun yi KYC amma an nuna musu tentative approval, sannan kuma aka ce musu, "Congratulations, you have been passed the centralized validating step to the special KYC in your region." Abinda tentative approval take nufi shine za ku ga cewa wa'yansu idan suka yi KYC suka tsallake, za a sa musu green na cewa kamar sun tsallake, an musu congratulation. Amma tentative approval ba daidai yake da wancan ba, amma shi ma ka sa a ranka cewar ka tsallake, amma suna yin waɗansu 'yan duba-duba ne dangane da KYC ɗinka. Tentative approval yana nufin ka tsallake, amma ka sa a ranka ka tsallake, amma ba daidai yake da wancan mai green ɗin ba wanda ake nuna maka you have been complete, ko in ce ma full KYC. Amma idan ka lura da tentative approval, za ka ga cewa sun ma congratulation ne akan kayi passing ɗin decentralized validating step in your region, kuma a yankinka. More examination are necessary before migrating to mainnet. Sannan kuma akwai abubuwa da suke sa wanda idan ka shiga cikin mining za ka ga cewa kai da ka riga ka gama, amma ana nuno ma kai wannan liveness ɗin. To amma me live wannan bidiyo ɗin da za ka yi, ana so ka yi shi ne ka ɗan yi baya a ɗauki gefe da gefenka. Yawwa, the special KYC help entity the mass KYC process in your region while protecting the integrity of the network, giving many more report of policy validating here. So, abubuwan ne da tentative yake nufi shine kan cewa ka tsallake duk wani KYC, amma za ka ɗan jira. Sannan akwai tambayoyi da ake mana kan cewa idan ka aka nuna ma tentative approval, za ka iya yin migrating to mainnet? A'a, dole har sai ka kasance ka yi full KYC wanda aka nuna ma green. Wannan shine nan har za ka samu damar yin migration to mainnet. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da tentative approval ya ƙunsa. Sannan cewa idan kuka duba turancin nasu ku za ku ga cewa you went through this special KYC process that allow you to submit your KYC application and get your ID document verified by a decentralized validator like other region. However, additional examination will be performed after decentralized KYC approved before your migration to mainnet. The additional examination you will depending on your majority of pioneers in your region having submit your KYC application. To da fatan dai kun fuskanci abin da suke nufi. Sun yi magana ne akan cewa ya yi depending, saboda an ce yawanci validators ɗin mutane ne individual, ba wai robot ba. To ya sai sun duba sun gama tantancewa sannan za su ma approving domin ka samu damar migration to mainnet, yadda za ka samu damar sarrafa coins ɗinka. Kar ku manta, idan kuka fara ziyarta ta Ɗan Isa Web3 a Facebook, za ku yi following ɗina, ku yi min sharing. Idan kuma a YouTube ne, ku danna min subscribe. Kar ku manta da sharing zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Wannan shine kaɗan daga cikin question ɗin abin da ya shafi tentative approval. Na gode.